A makon da ya gabata ne wani bidiyo ya karaɗe shafunan sada zumunta na wata baiwar Allah, wato Hajiya Aisha Ibrahim Bauchi, wacce take da gidan abinci a asibitin koyarwa na Jami'ar Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke garin Bauchi, wanda wani bawan Allah ya sa ta dafa abinci da zummar cewa za su yi taro na kwana 2, wanda aƙalla ya kai kusan miliyan 7, da zummar cewa za ta shirya musu abincin karin kumallo da kuma na kalacin rana. Sai dai bayan da matar ta dafa abincin, wannan mutumin bai zo ya karɓi abincin ba, nan ya bar ta da abincin ta rasa yadda za ta yi. Hakan ne ya sa ta ji take neman agajin al'umma domin su taimaka mata. Shi dai wannan mutum bawan Allah sun ƙulla yarjejeniya ta baki, wacce babban kuskuren da ita wannan mata ta yi kenan, da ta yadda da cewa ya yi mata romon baka cewa ta shirya abinci na wajen mutum 3,000 wanda in an zo za a yi. So ta nemi cewa ya ba ta takarda ta yarjejeniya su sa hannu ko a ba ta kafin alƙalami, hakan ba ta samu ba. Amma da ta shirya abincin ta sake neman sa da wannan magana, ya ce yana nan tafe, zai zo za su yi wannan magana. Kai, in taƙaice muku labari, wannan bawan Allah sai bayan da ita wannan Hajiya Aisha ta je ta ranto kuɗaɗe da duk abubuwan da za ta siya, nama ta sai, ta karɓi bashi na wajen sama da miliyan 1, banda sauran kayayyaki da ruwa da lemo da sauran kayayyaki, dukkaninsu bashi ta ci, ta yi wannan hidima. Tun da misali tun dare suka kwana suna aiki, suka dafa abinci amma ba a gan shi ba. So daga bisani dai Babajide Adebusi shi ne mutumin da ya ba wa wannan mata kwangila, wanda ya ce yana aiki da wata ƙungiya ce ta sa kai, wacce ba za mu faɗi sunanta ba saboda dalilai da suka kamata bai mu faɗi sunan ba. Amma domin ku ji ƙarin bayani, wakilinmu da ke jihar Bauchi, Ma'azu Harɗawa, ya haɗa mana wannan rahoto kamar yadda za ku ji, da kuma inda Allah ya kawo wannan mata tallafi, ta samu agaji daga wajen mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Muhammad Ƙauran Bauchi. Ga dai Ma'azu Harɗawa don ku ji yadda abin ta kasance.
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, ya ceci wata 'yar kasuwa da wani mutum ya sa ta yi masa abinci na kimanin mutane 3,000 domin gudanar da wani taro a wasu ƙananan hukumomi na jihar Bauchi. Sai ko bayan mai sayar da abincin, Hajiya Aisha Ibrahim, ta kammala yin abincin kalaci na safe da na rana, sai ta nemi wanda suka shirya yarjejeniyar kwangilar yi masa abincin na kimanin mutane 3,000 a ƙananan hukumomin Bauchi da Kirfi da kuma Alƙaleri, ta daina jin ɗuriyarsa, yayin da kuma ta je ofishinsa bata same shi ba. Ganin haka ne yasa ta wallafa faifayin bidiyon ta tana neman jama'a su kawo mata ɗauki domin ganin ta ƙaurace daga asara, saboda kuwa ta ci bashin maƙudan kuɗi ta sarrafa wannan abinci na kimanin naira miliyan 7,500,000. Ganin wannan bidiyo ke da wahala, gwamnan jihar Bauchi ya umarci kwamishiniyar jin kai ta jihar Bauchi da aje a duba al'amarin, sa'an nan kuma su yi abin da ya dace. Hajiya Hajara Yakubu Wanka ita ce kwamishiniyar jin kai ta jihar Bauchin, ta bincika lamarin tare da sauran mukarraban gwamnati da hukumomin tsaro, yadda aka gano gaskiyar lamarin. Kuma nan take gwamna Bala Muhammad Abdulkadir ya bayar da cikin tsabar kuɗi na naira miliyan 7.5 ta hannun kwamishiniyar jin kai ta jihar Bauchin, Hajiya Hajara Yakubu Wanka, inda kwamishiniyar ta gargaɗi masu sana'a musamman na abinci da su riƙa inganta yarjejeniyarsu da dukkan waɗanda suke buƙata. Cikin wata kasida mai shafi 2 da kwamishiniya Hajara Yakubu Wanka ta raba 'yan jaridu, ta bayyana irin ƙoƙarin da gwamna ya yi da kuma nasu ƙoƙarin wajen tantance gaskiyar lamarin. Sun bayyana an yi wannan abu ne domin a ceci rayuwar wannan mata, saboda ko nama ma na naira miliyan 3 da wani abu ta saya, yayin da ta sai ruwa da kayan sha na naira miliyan 1,300,000. A saboda haka ne na zanta da Hajiya Aisha Ibrahim a shagonta na sayar da abinci da ke asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, Kuma ta gode wa gwamnan, inda ta fara mana da irin matsalolin da ta fara cin karo da su bayan ta kwana da ma'aikatanta suna girka wannan abinci.
Akwai wata kwamishina a Bauchi, wato Hajiya Hajara Yakubu Wanka, kwamishinan agaji da tallafi na gaggawa, sai ta kira ni, sai ta ce ai tun jiya da daddare take ta nema na bata same ni ba, kwantar da hankali na, gwamna ya kira ta akan magana na, kuma kwantar da hankali na, za a ɗauki mataki a kai. Sai ta ce akwai SSA ɗinta zai zo ya zo ya ga abubuwan, kuma Allah ya yarda komai zai daidaita. Cikin haka dai da rana bayan daga ofishin ita Hajiya Hajara Yakubu Wanka da aka zo suka zo suka kwashe kayan suka tafi suka je suka rabar da shi. To da rana sai aka kira ni aka ce min in zo, jami'an tsaro suka kira ni suka ce in zo. Da na je sai na je na samu shi wannan mutumin a wurin. Da na same shi a wurin sai aka tambaye ni, na faɗi nawa bayanin. So sai suka ce min wai ai da suka tambaye shi wai ya ce shi bai ce min na dafa abinci ba, wai ce min yayi wai na zauna da shiri. Sai na ce to ni dai ba haka muka yi da shi.
Yanzu dai gwamna ya biya?
Eh, gwamna ya biya kuɗin.
To me zaki ce game da wannan karamci?
Sai yanzu ne tukunnan na san wane ne Kauran Bauchi. Dukkan alkawarin da ya yi a jihar Bauchi ya cika su, wasu yana kan yi. Alkawarin da bai yi ba gashi nan ya ɗauka yana ta yi. Saboda haka Kauran Bauchi shi uba ne ga kowa, uban marayu ne, uban masu uban ne ma shi.
Kuɗi ya shiga ajiyarki?
Eh, kuɗi ya shiga.
Hajiya Aisha Ibrahim kenan, mai gidan abinci, wacce wani jami'in ƙungiya masu zaman kansu ya bata aikin samar da abinci na naira miliyan 7.5 domin rabawa mahalatta taro kimanin 3,000 da za a gudanar a wasu ƙananan hukumomi na jihar Bauchi, amma bayan ta kammala abincin ya kauce ya batta da shi. Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.
To, gani ga wane dai ya ishi wane tsoron Allah. Da wannan muke cewa duk wanda harka ta kama ta kasuwanci da shi da wani ko ƙungiya ko kuma ma gwamnati ce ɗungurungum, to a tabbatar an bi ƙa'ida, an bi doka da kamar yadda ƙa'idar ciniki ta bayyana, kuma kamar yadda addinin Musulunci ya sharɗanta cewa idan za ku yi wata yarjejeniya ta kasuwanci ko wani alƙawari, to a rubuta, wanda wannan rubutu yana da muhimmanci. Hakika Allah ya yi gaskiya a Alƙur'ani da ya ce in za ku yi wata mu'amala ku rubuta. Da wannan muke cewa gani ga wane dai ya ishi wane tsoron Allah. Balaraba Musa Muhammad, Yabanya Global 24 TV.